Sarkin Waƙa ya yi alwashin ɗaure duk wanda ya sake zaginsa a TikTok, ko da iyayensa za su riƙe ƙafarsa suna magiya. A jiya Sarkin Waƙa ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na TikTok yana roƙon mabiyansa da su sake wallafa shi a shafukansu ta salon duet a TikTok domin kaucewa gargaɗin da dandalin suka yi masa. In ba haka ba za su rufe masa shafinsa. Inda ya fito ya nemi alfarman masoyansa domin ta haka ne kawai zai ceto shafin nasa daga barazanar rufe shi da ake yi.
Assalamu alaikum jama'a. Barka dai. Ɗazu na bidiyo na ce a taimaka a ɗan yi min duty ɗin bidiyon saboda ga warning nan an yi. Duk da dai na san me na sa. Na ce muku rago ne aka yanka ya tashi, sai wani ana dukan makara, wani comedy haka. Ana dukan makara na makaranta. To da Allah sai yake ce mun in ban sa wannan ɗin a baya ba, ba zai yiwu ba. Screenshot na account ɗin nawa. So yanzu na yi na gyara. Da Allah a taimaka a ɗan yi mun duty ɗin. To in sha Allahu sai a ga sun cire. Ina godiya. Dan ya fi wata wajen 2 ni ban ma lura wani matsala ba ce. Na tsaya dai kawai ina ta kallo. Na ga dai warning, na san me yake nufi. To na ci gaba da kallon ikon Allah, to kuma na ga mutane suna ta yi ana cire musu. Na gode.
Sai dai ko da wallafa bidiyon sai fa aka fara yi wa sarkin martani kala-kala, mafi akasari marasa daɗi. Domin a tuni 'yan TikTok ɗin ke kullace da shi, kasancewar duk yawan mabiyansa sama da 272,000. Mutum ɗaya ne kacal sarkin yake bi. Wanda aka dinga goranta masa da ya je wannan mutum ɗayan ya yi masa alfarmar, wasu na cewa ya je matarsa ta yi masa. Wasu ma har da masu zaginsa da maganganu marasa daɗi wai ya zo neman alfarma wurinsu. Sarki ya fito ya gargaɗi inda ya tabbatar da cewa in ana yi wa wasu suna bari, shi ba zai ƙara bari wani ya fito ya zage sa ba. Zai tsaya ya yi shari'a da mutum ko da kuwa iyayensa za su kama ƙafarsa suna magiya. Inda ya ƙorafi kan yadda matasan dandalin ke zagin malamai da manya da sauran abubuwan da ya tabbatar da shi ba zai ɗauka ba.
Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci jama'a. Ina son amfani da dama in miƙa godiya ga waɗanda suka ɗan yi duetting ɗin bidiyo na. Na gode ƙwarai da gaske. Na ga wasu a ƙasan su ba yi suka yi ba sai surutun tsiya. Ni ina so in ɗan ba da shawara, ya kamata masu shirman nan a TikTok ku koma ku yi karatu ne, ba ku zo ku dinga zagin mutane kuna maganganu marasa daɗi. Ka kalli mutumin da ba sa'anka ba ka ce za ka dinga magana da shi. Yanzu abin ya wuce, ya wuce, ya kai malamai ma sai a ɗau bidiyon malami sai a ɗura ma ashar. To ni dai na yi wani alƙawari. Wannan shine na ƙarshe. Wannan iyayenku nake ba shawara, ku waɗanda kuke wannan mummunar ɗabi'a. Wallahi duk wanda na ƙara damƙa, na rantse da Allah duk wanda na ƙara damƙa ya min abin da bai kamata ba na zagi ko na cin mutunci ko na ɓatanci. Na rantse da Allah babansa in ya durƙusa ya riƙe ƙafata ko babarsa, in ba sai na fincike a gun ba Allah ya tsine mun. Wallahi sai dai bidiyon za a yi ta yi ta zagayawa. Shekaran jiya kai a cikin tsukukun nan an kama mutane sun kai 10. Amma duk wanda ka kama babansa fa za ga baban da furfura ya zo ya durƙusa ma ko babarsa. Me isa kuke sa iyayenku? Ku kuna nan kuna abu, iyayenku suna can suna nemo abin da za ku ci. Wani ma kuɗin uwarsa ko ubansa zai sata ya zo ya data in ba su ba shi ba. Amma kuma ka zo ka jawo mar abin da zai zo ya durƙusa a gaban ɗan cikinsa yana neman haƙuri. Na rantse muku da Allah shekaran jiya abin da ya faru kenan. Sati 2 da ya wuce abin da ya faru kenan. Abubuwan abin ne ya kai ni ƙarshe. Zan ga yaro kawai ya ɗaga hoton malami ya narka mar ashar. To ku shiga taitayinku. Su iyayen ina ba su shawara kuma ku gaya musu wallahi wannan shine na ƙarshe. Duk wanda ya ƙara shiga ko mata, ni dai na yi wannan alƙawarin saboda in ba mu tashi mun gyara ba, 'ya'yanmu da 'yannanmu za su taso, za ku koya musu yadda ake haka. Yadda mutum zai kalli shugaba ya ɗura ma ashar ko ya zagi wani, ya zagi banza, to an daina. Na yi alƙawarin wallahi duk wanda na ƙara kamawa, kuma ina nan da bidiyon mutane sun kai 10 ɗaya bayan ɗaya, na yi bakancan sai na kamo su. Kuma kowaye kai ka jira za ta zo kanka. A ce ba ma malaman ma da muke da su, malami kawai ya magana ta saɓa wa tunaninka kawai ka ɗura ma ashar. Sannan na rubuta wannan, wasu suna zuwa wannan rubutan duty wani duet, ina kallon ku. Ku je gaban duet ɗin ku ƙara TING sai ku faɗa ku ga me zai ba ku.
Kar ku damu da harshe na, shi harshe na Larabci da Hausa ya saba da shi. Yauwa, da Allah mu kiyaye, mu san mutuncin junanmu dan Allah, please. Ina godiya wa ina ba mutanen da suke ganin in an zage ka shawara, hakan ne, duk haka muke. Za a zo a baka ka kama yaro, iyayensa su ta zuwa gidanka, a zo a riƙe ƙafarka, a ta buga gababan mutum tun daga gate ya to har nan a durƙushe, ko babarsa ta dunkushe. Kai wannan bai ishe ka, wannan bai ishe ka izina ba, kai bai ishe ka ma ɓacin rai ba, a ce wanda ka zaga shi kuma babarka ko babanka ya zo ya durƙusa yana ba shi haƙuri. To mutane mu daure, ko an ba mu haƙurin mu fincike kawai mu ƙyale, mu ƙure shari'ar, mu ƙure shari'ar. Ai mutanen gani suka yi ba a ɗaukan mataki, shi yasa suke haka. Da ƙyale mutum muke kawai, in yayi zagin ka ƙyale shi, ba shi da duniya. In taƙama yake da likes da followers da sauransu, zai ga ya daina samu, saboda me kai masa ya zage ka? Shi kuma Allah baya zalunci. Kawai ka ba mutum shawara, wani ya fito ma ya ma sharri, ya gaya ma abubuwan da kai a rayuwarka na laifi da baka taɓa yi ba. Wannan mugunta ce. Kuma a social media za ka ji wani malami ko irin matasa masu ilimi haka za su sa bidiyon hoton mutum suna ba shi shawara, sai a yi ta zagin su, wai nan ba wajen wa'azi ba ne TikTok. To yanzu TikTok ba wajen wa'azi ba ne ba, ku da kanku kuke faɗa. And then kuma wasu suna complain cewa ba na bin kowa sai mutum ɗaya. Abin da ya sa na buɗe account a TikTok farko, na buɗe shi ne saboda kada a yi account da sunana a zo a cutar da mutane. A dinga chatting da su ko ana wani abu ko ana wani abu makamancin haka. Shi ne dalili. And then ka bi wancan, ka bi wancan, wannan kuma sai wanda ka ga ya kamata ka bi sai ka bi. Akwai hukunce-hukuncen da suke sa ka bi mutum. Shi ma na ga ana ta maganan ne, shi yasa na yi magana. Don haka kuma yana ba ku dama ma mutum ku fito min da mutum ko 100 kuke so ku ce da wane da wane da wane, sai in bi su. Ba matsala. Wannan in na bi bin ku ne ma saboda muhimmancin masoyan. In kuma masoya na ba su fito da wannan ba, shi kenan ku bar ni a haka. Su masoyan na sun yarda su accepting ɗina a haka. Then kai me naka a ciki? Shawarar da nake ba ku, ku daina, don girman Allah kowanne ya yi harkarsa. Ku daina zagin malamanku. Ku daina gaya wa na gaba da ku magana. Wanda ba ruwanka da shi, don Allah ku daina zagi. Na rantse da Allah ni dai na gaya wa iyayenku, duk wanda ya ƙara yi ya zo gabana, Allah sai na ƙure shari'a. Me shi na ƙure shari'a? Sai na ɗau matakin da gwamnati ta ɗauka akan wanda ya yi wannan. Abu na ƙarshe shine ina so mutane su sani a manhajojin nan da ake amfani da su, ni na fi son Instagram saboda shi yana da ƙarancin irin waɗannan mutanen wanda ba su da fahimta, wanda kuma su tarbiyya ba ta ishe su ba. Saboda duk wanda zai zo ya bad comment a ƙasan account ɗin wanda ya girme shi, so ba shi da tarbiyya gaskiya, a gaya muku gaskiya. Kuma ni ina gaya muku wallahi ina nan da irin wannan abubuwan. Yau gobe kana nan, kana nan da account ɗinka tun kana ɓuya, wataran za ka buɗe har ka sa alamar da zan kamo ka, wallahi sai na kamo ka. Bakance nake yi don ma kan ma in fasa. Kuma wallahi wani lokacin sai na waya na gaya wa mutum, ku tambaya duk wanda ya zo ko mata, sai na waya na gaya masa wallahi sai na yi shari'a da kai, sai kuma na kamo mutum. Yauwa. So ni abin da nake gani shine in mutum ya gaya ma gaskiya, za ka ga manya in za su faɗi gaskiya, su kamar malamai ma, za ka ga sai sun haɗa laifin da ake yi sai su faɗi gaskiyar a kansa. Ba za ka ji sun kama sunanka ba. Saboda me? Ko da kana irin laifin ko kuma ko da laifin na yara ne, ba za su ce wane wane, saboda me? Su ja girmansu. To kai sai ka ja yarintarka. In ka ga irin laifinka ne ka canja, in za ka canja. In ma ba za ka canja ba, kawai ka ci gaba da laifinka, ba sai ka yi magana ba. Amma ka kama sunan malami ka gaya masa magana wai kana neman followers. Kai wani mahaukaci ne, kun ga wannan baƙin gashi? To ka nemi abin da zai taimaki rayuwarka tun kafin fari ya fito. Duk abin da za ka yi, ka yi, amma ka tabbatar mai kyau ka yi. Kai za ka zo ka tara mabiyan da suna ma kallon mahaukaci, Ka zo ka tara mabiyan da suna ma kallon shashasha? Na me? Ka tara mabiyan da suke ma kallon mai mutunci. In mutum bai ma magana ba, ba da kai yake ba, ko da irin laifin kake ka canja. Haka Allah ya ce, fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tanfa'ul mu'minin. Amin. Idan ana kira, shi kira masu imani yake me ake cewa amfana. So in ka ji za a yi nasiha, ka ji kai an shiga rayuwarka an ɓata ma suna, to wallahi ka binciki imaninka. Wani ya ɗan sa hoto yana ɗan yin wa'azi, ana ɗan faɗakarwa, to in ba a yi kiran ba nufin ku saboda ku laifinku, ko kuma in kai magana za a zazzage ka kawai sai ka daina kiran mutane. Ku daina wannan abu. Ko a ce ka daina magana saboda ka a zage ka, ko a ce ka cika magana saboda ka faɗi gaskiya. Babu, wannan ba magana ba ce. Tunda Allah ne ya ce a tunatar. Duk sanda kuka ga abin da ya kamata ku tunatar, ku tunatar. Duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu, ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.